So gaskiya nan gaba cikin lokaci ƙalilan, kamar yadda muke gani yanda AI yake ci gaba ko kuma gefen technology yake ci gaba, yana gudu ne a sosai, wanda a zamanin da ina ga ba a samu wani technology da yake da gudun da AI yake da shi ba. Saboda za ka samu yanzu in ka duba cikin ƙanƙanin lokaci, za ka ga cewa irin ci gaba da aka samu da sabbin technology. Ko ni ma yanzu misali da nake wannan fannin da kuma 'yan uwana da suke wannan fannin, kusan kullum ya dawo yana da wahalan, abu ne mafi wahala ya ce kullum mutum will be updated akan abubuwan da yake gudana, saboda ƙarfin yanayin yanda abun yake tahowa. Saboda kowane sati in ka za ga an samu update a cikin wannan fasahohin, sai ga an samu update 20, 30. To kusan ko da ma wanda suke wannan wurin yana da matuƙar wahala kafin su yi updating kansu. So gaskiya abin da nake tunani nan gaba shine a ma'aikatu da kuma su kansu matasa dole sun jajirce, sun miƙe tsaye wurin tabbatar da cewa sun fahimci wannan fasahar AI ɗin. Saboda nan gaba idan dai baka san ya AI yake aiki ba, to gaskiya kusan kai kan ba za ka yi amfani a wurin technology ba. Idan kuma harkar noma za ku koma da sauransu, wanda harkar noman ma a ƙasashe da suka ci gaba already an fara saka mai AI. So nan dai na san kafin ya iso mu zai ɗan ɗau lokaci, amma dai duk matashin da bai tashi ya yi ƙoƙari ya koyi fasaha ta AI ba nan gaba, gaskiya da fice a bar shi gaba. So makoma ita ne ko ka koyi AI ko kuma AI ya kore ka. Akwai ƙalubale gaskiya, ƙalubale sosai. So na farko shine a ƙalubalen shi kanshi ɗaukan wannan koyarwa, saboda ba za ka haɗa abin da za ka shiga aji ka koyar da wanda kuma za ka zauna a gaban kyamara ka yi ba. Saboda recording bidiyo a kyamara, in dai mutum yana recording content, ya riga da ya san irin wahalansa. Yana da matuƙar wahala. Sannan kuma shi editing wannan content ɗin shi ma yana da matuƙar wahala. In kuma ba kai za ka yi editing ba, dole biya za ka yi, amma to shi ma yana cin kuɗi sosai. So wannan ƙalubale ne. Na biyu kuma shine a su kansu matasan da kake ƙoƙarin koya wannan abun, gaskiya da yawancinsu hankalinsu ba wurin yake ba. So kamar yadda kuka sani, mu dandalin social media yawanci muke amfani da shi wurin koyar da wannan ilimin AI ɗin. To sadly kuma yanzu a dandalin social media matasa ba wai yawancin matasa ba, ina faɗan duka matasa ba, ba wai koyon ilimi suka sa a gaba. Yawanci shashanci ne kawai da biye wa 'yan siyasa da shirme. To amma kuma duk da haka akwai percentage da yawa na matasa da su da interested a wannan wurin. So ƙalubale na uku kuma shine shi kanshi fassara wannan yaren AI ɗin daga Turanci zuwa Hausa. Saboda ba ma iya Turanci ba tukuna, kasancewan technicality na wannan abu, wato wahalar shi kenan. Shi kanshi ka yi wa mutum bayanin shi da Turanci yana da wahala. To balle ma ace ka zo ka yi da Hausa, in ka yi misali kakkasa shi da Turancin tukuna, sannan ka zo ka sa shi da Hausa ta yanda mutum zai gane. So wani lokaci nemo kalaman da za ka yi amfani da su masu kansu ƙalubale ne a wannan wurin. Ok, ƙalubale na huɗu kuma shine a su matasa wanda suke da interest na koyon wannan AI ɗin. To gaskiya wani lokaci akan samu matsala saboda ba su da isassun kayan aiki a hannunsu da zai ba su damar practicing wannan abun da aka koya musu, wato su gwada kenan da kansu. So gaskiya wannan ma babban ƙalubale ne. Saboda in ka samu matashi wanda yake da interest a wurin, ba kowa ba ne gaskiya yake da damar ya mallaki kwamfuta ma ta kanshi ko kuma yana da damar access na intanet dai da zai iya ɗaukan wannan abubuwan. Amma dai a ko da yaushe duk wahala abu za ka samu indai mutum ya jajirce, akwai hanyoyin da yake bi wurin ya ga ya kawo dabaru na magance wannan matsalolin. To gaskiya wannan babba abu ne, saboda harkar technology da zuwa na wuri kan ce yarurrukan mu da suke nan Afirka, ko in ce Najeriya ma da Arewa duka. Muna ta ƙoƙarin mu tabbatar da cewa duka wannan yarurrukan ba a bar su a baya ba. Ai wannan kan ko ta ina ma.
Ko ta ina AI zai taimaka ma, ko ma me kake yi, ko ma me kake sayarwa. So ni dai a harkar technology na duka experience ina fito daga wurin. To amma kuma gaskiya kasancewan bayanai, ko in ce a sauƙin bayanai da harkar AI ta bayar, yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara min ƙarfin gwiwa na wurin shiga kasuwanci. So shi dai fannin da nake kasuwanci, gaskiya zan ce kafin na shiga ban da ma alaƙa da wannan wurin, saboda gefen construction ne zan ce. To shi kuma ɗan technology babu ne ya haɗa shi da construction. So da AI gaskiya ya taimaka mun sosai wurin fara wannan kasuwancin nawa, saboda wasu abubuwa da ake yin su a nan na gargajiyanci, na yi ƙoƙari na ga na sa technology a nawa. Kamar misali ɗaukan bayanai na shago, a yaya ake producing, misali in buga kaya za a yi, shin ta ina ake amfani da shi wurin production wannan kayan, ta yaya za mu haɗa lissafin mu. So ko da wane sana'a kake yi, shi technology zai taimaka ma ta wannan wurin. Gaskiya ban da wani keɓaɓɓen skill da zan ce nake so su koya. Sai dai kawai a kullum abin da nake ba wa mutane shawari, idan sabon kimiyya ta fito ko kuma sabuwar fasaha, ka yi ƙoƙari ka kasance kana cikin layin, ko in ce sahun farko ga waɗanda suke koyon wannan abun, saboda abu ɗaya ne ko biyu zai iya faruwa. Idan koyi wannan abun a zo a daina amfani da shi, amma still kana da ilimin amfani da shi, ko kuma ka zo ba koyi wannan abun ba, sannan kuma ya kasance yanayin sana'o'i ya canza da in dai baka da wannan ilimin za a tafi a barka a baya. So kaga kenan a ko da yaushe koyon ya fi ma alkhairi. So mu ga mun ƙirƙiri community, ko in ce society, ko kuma al'umma zan ce, da ya kasance tana tallafawa matasa da kuma sabbin ɗalibai wanda suke ƙoƙarin a kawo ci gaba ta fannin kimiyya da fasaha. Saboda mu lokacin da muka fara gaskiya babu wannan kalan support ɗin. Although ma dai along the way mun samu wasu wanda suka bamu wannan damar. To gaskiya koyi da wayannan mutanen ne ya sa muka buɗe North Innovation Hub. Muma muna so mu ga mun tallafa wa ƙannenmu da kuma na ƙasa da mu dai wanda suke ƙoƙarin shiga fanni na kimiyya da fasaha na technology. To insha Allah through shi North Innovation Hub muna fatan cewa nan gaba za a ƙirƙiri ƙungiyoyi, ko in ce kamfanunuwa wanda suke aiki da kimiyya da fasaha wurin magance ƙananun matsalolinmu da manyan matsalolinmu kuma wanda muke fama da su a Najeriya. Sunana Suleiman Abubakar Salihu, ni ɗan gwagwarmaya ne, sannan kuma ina ɗaya daga cikin wanda suka kafa kamfani na North Innovation Hub. Sannan kuma ni malami ne wanda yake koyar da ilimi na fasahar AI da kuma digital technology, wato kimiyya da fasaha kenan. Sannan kuma ni ɗan kasuwa ne.